سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwan fiskokinmu a wannan safiya na ranar Alhamis, safiya da ya daidai da 31 ga watan 10, in ya yi daidai da miladiyan Annabi Isa 2024, shi daidai da 28 ga watan Rabi'u Sani, hijiran Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Insha Allahu da mu ɗora karatu a wannan littafi mai albarka na Jami'ul Matun, littafin da ke saita mana aƙidarmu, kuma wannan masallaci mai albarka na Anas bin Malik wanda yake kan ato titin Gwallaga a garin Bauchi. Insha Allah muna da channel na YouTube wanda yake da suna Al-Aqidatu Sahiha, kuma ɗaya channel ɗin shine wadda muke karanta littattafan wato da ya shafi na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, wadda Sarimul Battar su wa Qayatul Insan min al-Jinn wa Shayatin, wanda yake da laƙabi Fatattaka Ƙaryan 'Yan Tsubu. Insha Allah yau za mu ɗora karatu cikin wannan littafi mai albarka. Mun karanta wancan sati, mun yi karatu a babin da yake karantar da mu man haqqaqa tauhida da halal jannata bi ghairi hisabi, wanda ya haƙƙaƙi tauhidi zai shiga aljanna babu hisabi, babu azaba. Muka yi bayanin menene haƙƙaƙi tauhidi. Yana daga cikin haƙƙaƙi tauhidi mutum ya zamo dukkan aikin da dai yi akwai ikhlasi. Ikhlasi shine niyya. Ikhlasi shine niyya. Mutum ya ɗaura niyya, ɗaura niyya cikin aikinsa, baya nufin kowa, baya nufin wani, kuma baya nufin wani abu da wannan aiki illa Allah subhanahu wa ta'ala kawai. Abin da yake nufi kenan, Allah yake nufi cikin aikinsa. Yana mai tsananin kwaɗayin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan kuma yana cike da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ake so kowane bawa ya zamo wajen setin aƙidansa, yana tsakanin bainar raja wal khawf, tsakanin tsoron Allah da kuma tsammanin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Domin karanta har muka ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari wa sahabbansa mutanen da za su shiga aljanna mutum 70,000, babu hisabi, babu azaba. Har aka nemi ƙari. Wani ƙaulin aka ce mutum 1,000 aka ƙara 70,000, wani ƙaulin kowane mutum ɗaya ne aka ƙara 70,000. Allah ya sa muna cikinsu. Za mu tashi fihi masail, cikinsa akwai matsaloli. Al'ula, na farko, ma'arifatu maratibin nasu fi tauhid, sanin wato matsayin mutane hawa bayan hawa a tauhidi, wani ya fi wani. Kuma wannan aƙida tauhidin nan inda ake fin fifiko da aiki ne. Duk mutumin da bai tsaya yayi aiki don Allah ba, kuma Allah yake nufi ba, baya samun irin waɗannan matsayi. Da aiki ake samu. Don haka waɗannan sabon Annabi sallama, lokacin da manzon Allah ya ba su labari dalilin da yasa aka ce ya dukkuna ko ya huduna, suna ta kutsawa, suna tattaunawa cikin waɗannan mutanen da za su shiga aljanna babu hisabi, babu azaba, to ba dun komi ba ne saboda sun san da aiki ake riskan wannan abin. Asaliyatu, na biyu, ma ma'ana ta haƙiƙuhu, me ma'anan ainihin haƙaƙi tauhidi? Shine tabbatar da halal ɗin da Allah ya halalta, ka yi nesa ka tabbatar da haramun ɗin da Allah ya haramta, sa'an nan ka yi nesa daga shawa'ib, ma'ana duk wani dauɗa na shirka, duk abin da kaga ana izgili da shi, ana izgili da addinin Allah, Ana izgili da littafin Allah, ana izgili da annabin Allah, kar ka yadda ka ɗora idonka a wurin, kar ka yadda ka ɗauki ƙafanka ka kai gurin, kar ka yadda ka sa hannunka ka taimaka a gurin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la'anallahu man awa muhdisan. Allah ya ɗebe albarka, ba rahaman Allah, ba jin tausayin Allah, babu rahaman Allah ko ƙanƙani ga wanda ya taimaki ɗan bidi'a, ya bashi guri yake yin bidi'a. Saboda haka na daga cikin haƙƙaƙe tauhidi nisanta daga irin waɗannan abubuwa ma, kusa-kusa da irin waɗannan abubuwan kada ka ma zo, yana daga cikin haƙƙaƙe tauhidi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya jinjina ma Annabi Ibrahim, ya yabe shi, ya ce, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ka duba abin da Allah subhanahu wataala ya jera akan Annabi Ibrahim alaihi salam. As-salisatu, na uku, sana'uhu subhanahu ala Ibrahim. Kun gani yabon da Allah ya yi, maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Ibrahim, bi kaunihi, da kasancewan Annabi Ibrahim lam yakun minal mushrikin, bai zamo yana daga cikin masu shirka ba. Saboda Annabi Ibrahim alaihi salam ƙarara a fili tauhidi ne zalla ya zo da shi, kuma haka ya fuskanci iyayensa, ya fuskance su a kayin tauhidi, kuma ya ringa musu tambaya har suka so su gane, amma kuma ba su gane ba, da yake akwai shaidan ya batar da su. Haka kuma ya zo ya ce musu, to daga yau ni na barrabarinku daga abin da duk kuke masa bauta, ko sani na butulce, na juya baya, na kafirce ga duk wani abin da ba Allah ba, sai dai Allah guda ɗaya. Kuma daga yau tsakanina da ku gaba ne da adawa na har abada, har sai kun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wurare daban-daban tattabu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi Annabi Ibrahim, ya jinjina masa a kayin aƙida. Arrabi'atu, na huɗu, sana'uhu ala sadatil auliya, yabon da yayi a kayin shugabanni na waliyai. As-sadat shune shugabannin suwa? Al-auliya, waliyai. Wa bi salamatihim min shirki, saboda kubutuwansu daga shirka. Duk wani waliyin duniya tun daga kan Annabi Adamu, tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu waliyin da ya kai Sayyidina Abubakar, babu shi. In dai walittaka ne, babu a waliyi, babu waliyin da ya kai Sayyidina Abubakar. Daga shi sai Sayyidina Umar, daga shi sai Sayyidina Usman, daga shi sai Sayyidina Ali, haka suke bi ɗaya bayan ɗaya. To yadda Allah ya yabe su, ya jinjina musu, tun daga duniya suka samu certificate da tambari da stamp cewa su 'yan aljanna ne. Amma duk da haka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, su kuma ba su iya kyautan aljanna. Ka gani, su wa'annan waliyan da suka tabbata waliyai ne, su kuma ba su iya kyautan aljanna, amma su sun san 'yan aljanna ne. Amma yanzu akwai waliyan da sukan ce, na gafarta muku, ko kuna sallah ko ba ku sallah, na gafarta muku kuma na saka ku aljanna. Akwai. To wa'annan waliyan su ne sadatul auliya, ainihin waliyai kenan, shugabannin su ne, shugabannin kowane waliyi, su ne suke da tambari na cewa su 'yan aljanna ne tun a duniya, amma kuma ba su iya kyautan aljanna. Alkhamisatu, na biyar, kaunu tarkin ruqyati, kasancewan barin wannan ruqiya, tofi da ake yi irin na 'yan tsubbu na shirka, walakai da lalas da ake yi irin wanda ake yi na shirka irin na 'yan, wato 'yan tsubbu, min tahqiqit tauhidi, yana daga cikin haƙƙaƙe tauhidi. Shine duk wani addu'an da da ka yi, ka tabbatar wannan addu'an yana cikin jerin littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma addu'an ya zamo ko da an duba shi cikin hadisi babu, ko an duba shi a cikin Alƙur'ani ba a jero irinsa ba, amma a cikin addu'an akwai addu'o'in da suka tabbata a hadisi, akwai addu'o'in da suka tabbata a Alƙur'ani, haɗa su aka yi, wannan ba laifi ba ne, matuƙan babu shirka a ciki. As-sadisatu, na shida, kaunul jami'i, kasancewan duk wannan fa abin da ya haɗa da tilkil khisali, ga wannan duk abubuwan da ake faɗa, huwa tawakkul, shine dogaro zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Mutum ya tabbatar da cewa yana da Allah, kuma har a zuciyansa ya tabbata da Allah yake. Duk mutumin da ya samu wannan tagomashin, to da ka samu Allah ya kuɓutar da shi daga abu guda biyu. Za ka ga Allah ya kuɓutar da shi da kankan da girman kai. Da ka same shi mai kankan da kai ne, mai yadda da hukuncin Allah, mai yadda da al'amarin Allah, kuma da ka same shi bai da hasada. Don dama abu guda biyun nan tafiya suke, girman kai da hasada. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da girman kai, to da ka same shi mahasadi ne. Domin waɗannan abu guda biyu da su ne aka fara saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ku yi sujada wa Annabi Adamu alaihi salam, abin da Iblis ya ce: "Ana hairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin." Ni na fi shi, ai da wuta ne ka halicce ni, in ji shaidan. Shi kuma ka halicce shi da yumɓu ne, laka. Shi bai san cewa ƙarshen wuta toka ba ne, yumɓu kuma a cikinsa ake cire dukkan wani alkhairi, duk wani yabanya daga cikin yumɓu yake fitowa. Sai ya yi girman kai kuma ya yi hasada wa Annabi Adamu alaihi salam. To duk wanda ya zamo yana tawakkuli ga Allah subhanahu wata'ala, da ka same shi mai kankan da kai ne, mai yadda da hukuncin Allah ne, kuma na mai da lamarinsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma da ka same shi baya da girman kai, kuma da ka same shi bai da hasada. Allah ka sanya mu cikin irin wayannan mutane. As-sabi'atu, na bakwai, umqu ilmu sahabati, zurfin ilimin sahabbai. Limarifatihim, saboda sanin su, annahum, su ɗin nan, lam yanalu zalika, ba za su samu wannan matsayi ba, illa bi amalin, sai da aiki. Aiki ne. Ka duba ka ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari cikin Suratul Zumari, yadda za a koro 'yan wuta, a koro su a walakance, sannan a kawo su bakin wutan, yadda za a jefa su fiye da yadda kifiya yake fita daga jikin kwari. Amma shi mai tsaron gidan wutan zai tsare su ya ce musu: "Alam ya'tikum rusulun, alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo muku ba, ba su zo gare ku ba, ba su muku gargaɗi ba, ba su kira ku ba? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, ba su muku gargaɗi suka ja kunnen ku saboda haɗuwa da irin wannan ini ba na wannan lokacin? Gashi kun zo." Me da su ce? Da su ce sun zo sun musu gargaɗin, amma ai haqqat alaihi kalimatul azabi, kalman azaba ne ya tabbata a kayansu. Kuma Allah dai ce ku shiga gidan wutan babu sauƙi fa. To ka duba ka ga da Allah ya zo ya ba da labarin mumunai, yadda za a taho da su zumaran, su ma jama'a, jama'a, jama'a. Waɗannan masu sallar dare ne da aƙida mai kyau, waɗannan masu yawan karatun Ƙur'ani da aƙida mai kyau, waɗannan masu ciyarwa ne, infaƙi kawai suke yi a cikin dukiyansu ba dare ba rana, ga sunan nan jama'a, jama'a. Waɗannan masu azumi ne na nafila, jama'a, jama'a, ga sunan nan. Waɗannan masu kaza, waɗannan masu kaza, har lokacin da za su zo ƙofan gidan aljannan, mai tsaron ƙofan gidan aljannan bai ce: "Salamun alaikum ɗibtum fadkhuluha khalidun." Idan suka shigan fa, a ƙarshe me za a ce? "Fa ni'ima ajrul amilin." Kaga da aiki suka je gurin. Fa ni'ima ajrul amilin, madalla da aikin waɗannan, fa ni'ima, madalla da ajaru, ladan al'amilina, waɗanda suka yi aikin da har suka zo nan gurin. Bayan Allah, da aiki akan kai dukkan matsayin da ake kaiwa, da aiki ne. Kuma aikin ya zamo da ikhlasi, aikin ya zamo da ikhlasi. Ikhlasi shine tattara abu. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahuddin. Duka wannan a jikin niyya ne, tattara niyya, mai da aiki zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗansa, ba a nufin kowa, ba a nufin wani. Shi yasa duk lokacin da Allah zai kawo bautan waninsa, sai ka ji ya ce shay'an, shay'an, fa abudullaha wala tushriku bihi shay'an. Duk sai ka ji shay'an ɗin nan fa, komi kashinsa ne, kar ka yadda ka shigo da shi cikin abin da ya shafi wannan haƙƙin Allah subhanahu wata'ala ne, komi kashinsa.
To saboda haka su sun riga sun san annahum su lam yanalu zalika, ba su samun haka illa bi amalin, sai da aiki. As-saminatu, na takwas, hirsuhum alal khairi, kwaɗayin da suke da shi akan alkhairi. Saboda haka shi yasa suna jin abu da ka ga suna haba haba, suna haba haba, suna Allah Allah, su dai ya zamo kawai su a kayan maganan aikin alheri. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. To kaga wannan rigangatu maza maza akan aikin alkhairi, babu hasada fa, babu gwada na iya, babu gwada don a ce ina yi, babu gwada don a ce ina da ƙoƙari ko su wane su ne kaza, babu. Shi yasa wancan sahabin yake, shine Hussein, yake kore cewa shi fa lokacin da wannan tauraro ta taso ta faɗi ta yi haske, ba fa na sallah ba ne, ba fa na sallah ba ne. Saboda a gwada maka wato tsananin gudun duniya da nisanta daga bari duk wani abin da ya shafi riya ga ahlus salafus salihin, duk abin da ya shafi riya. At-tasi'atu, na tara, fadilatu hadhihi al-ummati, falalan wannan al'umma, bil kayfiyati wato wal kamiyya. Kaifiya shine wato kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya saka ta, yayi ta, da kuma yadda Allah ya ajiye ta. Wato yadda Allah ya ajiye wannan al'umma, Allah ya ajiye wannan al'umma, ya gina wannan al'umma a kayan aƙida ne. Idan akwai aƙida ta ƙwarai, to dukkan wani aiki da zai shigo ciki sai ya baka sha'awa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Makka sai dai shekara 13 babu abin da yake banda yana gwada wa mutane Allah. Ina fata an gane. Al'ashiratu, na 10, fadilatu ashabi Musa, falalan sahabban Annabi Musa, saboda a gwada maka cewa su suna da yawa, tunda an ce ga wani annabi ya zo mutum ɗaya ne a tare da shi, ga wani ya zo mutum biyu ne, ga wani ya zo da mutane ba su kai guda 10 ba, daga tara ya yi ƙasa, ga ma wani ya zo shi ɗayansa ne, shi ɗayansa ya zo duniya, ya yi kira, ya yi wa'azi, ya yi kira, ya yi wa'azi, duk mutanensa babu wanda ya yi imani, shi ɗayansa kawai ya mutu yana musulmi kuma ɗan aika daga Allah, kowa ya ƙibinsa. Yau ma ya'ti kullu unasin ko ta'ti kullu unasin bi imamihim, lokacin da dukkan da a zo da kowansu al'umma da annabinsu, don annabin ya zamo shine mai shaida a kai. Shi yasa idan an zo ya ce waji'a bin nabiyina wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi, ko da a zo da annabawa da kuma masu shaida. Su waye annabawa wanda Allah ya aiko su? Su waye masu shaidan nan? Su ne mala'iku da Allah ya aiko su zuwa ga manzannin nan suka kawo aika, da kuma mala'ikun da suke rubuta kyawawan aiki da mummunan aiki, da su shaida ma wa'annan annabawan cewa sun isar da aika wa mutane, su kuma mutanen gashi sun ƙi karɓan aikan. Saboda haka shine falalan mutanen Annabi Musa, cewa shi jama'a Annabi Musa na da yawa. Alhadiyata asharata, na 11, ardul umam alaihi sallallahu alaihi wa sallama, yadda aka bijiro masa da al'umma. Yadda ka san da ka saka iPad a gabanka ko wayan hannunka, kana kallon duniya, abin da duk ake yi. Idan mutum na ɗawafi zai iya saka ka, zai iya sakawa kai ma ka tsaya ka ga na ɗawafin tare da mutanen da suke ɗawafin kuma a lokacin da suke ɗawafin. To haka Allah ya tattara wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama duniya gaba ɗaya a gabansa. Asaniyata asharata, na 12, anna kulla ummatin, lalle kowace al'umma, tuhshar wahadaha ma'a nabiyyiha, da tashe ta ita kaɗanta ne tare da annabinta. Shi yasa na ce muku kowace al'umma za ta zo da annabinta ne. Shi yasa a ranar kiyama akwai annabi ne, manzo ne da zai zo shi ɗayansa, saboda al'ummansa ba su yi imani da shi ba. Asalisata asharata, na 13, qillatu man istajaba lil anbiya'i, ƙarancin waɗanda suka amsa wa annabawa. Shi yasa duk wani abin da zaka ga ana dandazo a kansa, a idan dazo kuma abin ba gaskiya ba ne, to kada ya baka sha'awa, kuma kar ɗan ya fara ƙawata maka cewa to yanzu duk taron waɗannan mutane a rasa wanda zai gane gaskiya, a ce duk ƙarya suke yi. Kai, wannan abin ba haka ba ne.
Eh, duk taron su za su iya zamowa makaryata ne. Ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ranan gobe kiyama a cikin mutum 1000, mutum 999 duk yan wuta ne, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Wannan akwai hadisin cikin Buhari. Saboda haka kuma dama gaba ɗaya Ƙur'ani yana gwada mana ƙaranci. Idan Allah ce ƙalilan ma yuminuna, Allah bai ce ƙalilan yuminuna ba, sai ce ƙalilan ma, ma ɗin nan lil qillati jiddan, kaɗan na ne ƙwarai da gaske suke imani. Ƙalilan ma ya tazakkaru, ƙalilan kaɗan na ne ƙwarai da gaske suke wa'azantuwa. Saboda haka mafi yawancinsu fasikai ne, mafi yawancinsu kafirai ne, mafi yawancinsu azzalumai ne. Duka Allah subhanahu wataala ya faɗa mana. Arrabi'ata asharata, na 14, anna man lam yujibu ahadun ya'ti wahdahu. Lalle duk wanda ba wanda ya amsa masa daga cikin manzanni, yayi kira, yayi kira, ba ɗaya daga cikin mutanensa da ya amsa masa, to ranan kiyama dai zo shi kaɗansa ne. Duk wa'annan dandazon jama'an yan wuta ne. Shi yasa yan wuta sun fi yan aljanna yawa. Shi yasa da yawa za mu gaje gidajen waɗanda za su dawwama a cikin wuta. Da yawa za mu gaje gidajensu. Alkhamisata asharata, na 15, samaratu hadha ilmi, wato daɗi, wato ɗanɗanon wannan ilimin. Wa huwa adamu al-aghtirari bil kasrati, shine abar ruɗinka da yawa. Wa adamu zuhudi bil qillati, kuma kar ka yadda ka gudu ma gaskiya saboda gaskiyan mutane kaɗan ne a cikin su. Dama in ɗan kaɗan ne, ai Annabi Ibrahim shi kaɗansa ne a zamaninsa musulmi, amma Allah ya kira shi ummatan ƙudwatan. Ai shi ne abin koyi, shi ne jama'an kuma abin koyi, haka Allah subhanahu wata'ala ya kira shi. To saboda haka kar ka ɗauka dandazon jama'a shi ne gaskiya, babu, ba shi ne gaskiya ba. As-sadisata asharata, na 16, rukhsatu fi ruqyati min al-aini wal hummati. An yi sauƙi, za a iya yin ruqiya idan al-ainu ya samu, shine ido ya gani, baki ya faɗa, ake kira kambun baka, a kuma samu matsala da wannan, to akwai addu'a da akan yi. Wal hummati, ko zazzaɓi, shi ma da addu'a da akan yi a samu sauƙi. Wannan an yi sauƙi, za a iya yin haka. As-sabi'ata asharata, na 17, amqu ilmu salafi, wato zurfin ilimin magabata, liqaulihi, saboda faɗinsa da ya ce qad ahsana manintaha ila ma sami'a. Haƙiƙa ya kyautata duk wanda ya tsaya a abin da ya ji. To matsalan da yanzu ake samu kenan, saboda neman falala, ana neman falala, kowa yana neman shortcut. Wai addu'an ma yanzu akwai digital addu'a, wanda da a maka na yanzu yanzu nan sai ka samu sauƙi, sai ka samu nasara. Wannan duk abubuwan idan mutum ya sani ya je yake irin wannan abun, yakan kai shi ga kafirci. Wanda bai sani ba kuma in yayi wasa ya mutu, ko da a zuciyarsa da aƙidan zai ɗanɗana wahala. Bayan Allah, kiyama ya wuce wasa, ya wuce wasa. Yanzu idan mutum ya je kiyama, sai Allah yana da laifin da Allah ya ce ba zai bar shi ba, ku saka wannan ya yi rabin ini, domin kiyama ini ne, babu kwana. Ku saka shi a kurkuku, zai yi rabin ini a kurkuku. Rabin ini fa, mutum sai ya shekara 25,000 a wuta, irin ƙidayen duniya. Don ya ce miƙidaru 50 alfa sanatin, kuma ce mimma ta'udduna, daga irin ƙidayen shekarun duniya da kuke yi. In an ce mutum zai yi ini ɗaya sai shekara 50,000, to ko ƙirdado da nake bin wani guri, wani channel da wani abun nan da nake bi a Google, na ga suna ce Annabi Musa ma barinsa duniya a ƙirdadon da suke shekara 4,700 ko da nawa, har yanzu bai cika 5,000 ba, Annabi Musa alaihi salam. To a ce ka zauna a cikin wuta shekara 50,000 ko shekara 25,000 rabin yini, balle a ce zai yi ini biyu ko zai yi ini huɗu, shekara 200,000 da ka yi. Haka ne ko? A shekara 200 da ka yi. Abin babu sauƙi ba ko eh?
200 ne. To kowa ya yi ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da Allah, kuma ka gyara tsakaninka da mutane. Bayan Allah, babu abin da shaiɗan yake ribatuwa da mu a duniyan nan kamar hasada da kwaɗayi. Don kwaɗayi babu inda baya kai ka, babu abin da ba zai saka ka ba. Sai ka je kai ta fadanci ma wani mutum haliccacce wanda a gurinsa kake tsammani, iya tsammanin ka wai kai shine zai taimake ka, shi zai ɗaga kai kai ka guri kaza, shi zai nuna ka ka dawo kaza, shi zai baka abin da za ka ci. Ka je har ka dinga faɗe-faɗe, ka dinga ƙarya, ka zagi wancan, ka aibanta wannan, ka yi ƙage ma wancan, ka yi wannan ma wannan, duk kawai saboda ɗan abin duniya wanda ba dai wadatar da kai wani abu daga yunwa ba. Wannan shine masifan da ake ciki ba. Kuma duk in ka karanta tarihin magabata, ba wani wanda ya zauna ɗan aljanna wanda yake neman aljanna a duniyan nan, ba wani wanda ya zauna ya ƙoshi. San ba su wani ƙoshi a duniya ba. Su dai suna nan ne kawai, ba wani ƙoshin da suka yi a duniya. Su dai ƙoshi yadda kake so ka ƙoshi, ka wadatu yadda kake so ka wadata, su ba ma shi ne a gabansu ba, ba shi ba ne. Allah ya kyauta mana. Ya ce to ya kyautata manintaha ila ma sama samiya, sai ce walakin kaza wa kaza, sai kawo hadisin nan na Abdullahi bin Abbas. Fa ulima, sai aka gane anna hadisal awwal, hadisin farko, la yukhalifa sani, ba ya sabawa da na biyu. Asamina ta asharata, na 18, bu'du salafi anil madahil insani bima laysa fihi. Bayin Allah sukan yi gudu su yi nesa daga yabon mutane daga abin da ma baya tare da su. Su ba su so ma a ce wai wane kaza ne, ba sa so. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa bayin Allah na ƙwarai sukan yi alheri da damansu, hagunsu bai san abin da daman yayi ba. To balle kuma wani aiki. Attasi'atu asharata, na 19, ƙaulu, faɗinsa da ya ce anta minhum, Annabi da ya faɗa ma Ukasha, don ruwayan hadisin guda biyu ne. Wani guri ya ce Allahumma ij'alhu minhum, Allah ka sanya Ukasha a cikinsu. Wani ruwayan kuma ya ce ana minhum ya Rasulallah, ina cikinsu ya manzon Allah. Annabi ya ce masa na'am, eh. Duk in ka duba Buhari da ka gani. Wani ruwayan kuma ya ce ud'ullah an yaj'alani minhum, sai ya ce anta minhum, ka roki Allah ina ciki, ka sanya ni a cikin su, sai ya ce to kana cikin su. To saboda haka kaga wannan alamun min alamin nubuwati, alama ne na alaman annabci. Ba wani mutumin da zai ce kai kana cikin yan aljanna in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al 20, na 20, fadilatu Ukasha, to falalan Ukasha. Al hadiyatu asharata, na 21, isti'malul ma'arid, yin amfani da dama. Kar ka yadda dama ya zo ka yin amfani da shi. Kaga Ukashi ya yi amfani da dama ne, ka duba abin da Ukashi ya samu. To in dama ta zo, kar ka yi sanyi, yi amfani da dama kawai, musamman akan abin da ya shafi aikin alkhairi. Asaniyatu wal 20, na 22, husnul khulqihi sallallahu alaihi wa sallama, kyawun ɗabi'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya zamo mai kyawun ɗabi'a. Fabi ni'matin min Allah linta lahu walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum ko wa shawirhum fil amri ko inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Haka ne ƙarshen aya. To kaga wannan na daga cikin falala da rahama da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi, yana da tafshin hali, Annabi yana da kyawun ɗabi'a. Shi yasa ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni don in cika halin girma ne. Dama akwai shi, in cika shi ya zamo al'ummata ta zamo tana da kunya, na daga cikin halin girma, tana da tausayi, tana da taimako, tana da gaskiyan magana, tana da amana. Wannan dunna daga cikin husnul khul. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Insha Allah za mu kwana a nan. Satin gaba da izinin Allah za mu tashi kan babun alkhawf min shirki, babin da ke karantar da mu tsoro daga shirka insha Allah. Binda na faɗa daidai, ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan, wadda na yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mu. Kafin nan, na yi karatu sau biyu, ina son na yi mu yi addu'a wa shi, wato shi Chief Imam na Gwallaga, Malam Ibrahim Idris.
Ciwon rashin lafiyan da ya tafi, muna fata aikin da da masa Allah ya bashi sa'a, kuma Allah ya raba shi da wannan ciwo. Kamar irin su Alhaji Abba, su ma duk da suke kwance ba su da lafiya, Allah ya tada su, Allah ya ba su lafiya. Da shauran duka 'yan uwanmu waɗanda ba su lafiya, wanda suke asibiti da wanda suke gida da wanda suke guraren magunguna daban-daban, Allah ya ba su lafiya. Kuma yaron shi Barista Almustafa, wadda Allah Ta'ala ya kaddara ya samu ya ƙare makarantar soja kuma har ya zamo ya kama aiki, Allah ya tsare mana sama da ƙasansa, dama da hagu, gaba da bayansa. Allah ya sa ya yi aiki wa addinin Musulunci, kuma Allah ya haɗa shi da waɗanda za su ƙarfafa shi cikin aikin nan akan hanyar daidai. Allah Ta'ala ya tsare shi, ya sa ya ƙare aikin nan lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.